Gwamna Dauda Lawan, ka ji tsoron Allah. Mu babu wanda ba ma iya gaya ma magana, babu shi, babu shi. Wannan ba daidai ba ne. Ka ce Matawalle bai iya ba, mun ji bai iya ba. Kai yanzu ka zo ka iya mana, ka bar duk wani abu da ya shafi aikin gwamnati, ka zo ka yi maganar tsaro mana. Allah, musibar da ake gana matalaka wannan shugabannin nan, idan ba za su gyara ba, Allah muna roƙonka, ya Allah, ka mayar da ita kawunan su, ka karkatar da ita, ka dawo da ita akan su. Allah, idan ka tashi ka sa musu musibar ta ƙasa, ta sama, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa. Kowa ya gani a satin nan a jihar Zamfara akwai mutane 38 waɗanda aka yi ma yankan rago, wanda wani ɗan ta'adda ya nemi kuɗin fansa sama da naira miliyan 50, kuma sun kai kuɗin kuma ya yanka su. Bayan an kai kuɗin ya yanka su, waɗanda ya sako a ciki ba su da yawa, ya yanka mutum 38 yankan rago. Sannan ga abin da ya faru daga jiya zuwa shekaran jiya, wani bidiyo da ya ɓulla na wasu bayin Allah sama da mutum 200 tsakanin maza da mata, har da mata jarirai, har da yara mata wanda suka haihu da 'ya'ya jarirai, wanda su wasu a ɗaure da sarƙoƙi a zaune, a nan rana ke samun su, a nan ruwa ke samun su. 'Yan ƙasa sun koma bayi, ko dabbobi ake mulka, iyakar zalunci kenan. Kuma wannan ana yi a jihar da akwai gwamnati. Jiya na yi saƙo mai zafin gaske. Saƙon da nake so in yi a yau kai tsaye zuwa ga gwamnatin jiha ne. A jiya na taɓa kowa da kowa. Mai girma gwamnatin jiha, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, Allah ya ƙara kare masa gwamnatinsa, muna aika mai da saƙo na ya ji tsoron Allah. Yawo al'ummar jihar Zamfara alƙawari, duk inda ya zaga a local government ɗin kaf da ya zaga Zamfara, in ya je abin da yake gaya musu shine jihar Zamfara babu tsaro, kuma ya yi alkawarin sai kawo musu tsaro. Kowa ya san da matsalar tsaro a yaƙi Matawalle. Matawalle tenuwa ɗaya ya kamata ya yi tenuwa biyu, amma saboda yadda matsalar tsaro ta yi tsamari, Dauda kuma da wannan tsaron ya yi kamfen a sauran duk local government da ya zagaya, da wannan tsaron ya riƙa kamfen. Abin da nake so in tuna mai girma gwamna, ya ji tsoron Allah. Wannan abin da ya ɗauka na alkawari, Allah zai tambaye shi akai. Sannan na biyu, abin da ka ce wancan bai iya ba, akori waccan gwamnatin da kai dan shi, shi ne fa babban dalilin da ya sa al'ummar nan suka zaɓe ka suka kawo ka. Ashe idan akwai wani abu, ajanda ta farko da take gabanka kamata iya zama wannan matsalar tsaron jama'a, ba matsalar kwalta ba, ba matsalar gine-gine ba, ba matsalar rushe-rushe ba. Ku dawo da hankalinku zuwa ga halin da al'ummarku. In ana maganar rai, ba a maganar wani abu. In ana maganar rayuwa, ba a maganar wani abu. Na ga wani mai magana da yawunsa yana wani kare shi, ya ɗora wata magana ta tsohon gwamna, wai cewa wai gwamna bai da iko akan tsaro, bai iya komi sai abin da gwamnatin tarayya ta yi. Wannan ƙarya ne. Gwamnatin jiha tana da abin da take iya yi a jiharta, haka federal tana da abin da take iya yi. Kowa yana da tashi rawar da zai iya takawa, hatta a unguwa, a community, ana kowa na da abin da rawar da zai iya takawa. A ce gwamna a jiha bai da abin da zai iya yi akan tsaro, ƙarya ne. Ya san bai da abin da zai iya yi akan tsaro da ya zaga yana neman takarar ya ce musu zai kawo musu tsaro. Ga bayan Allah a hannun barayi, an gagara a yaƙe su, an gagara a zauna a yi maslaha a karɓo bayan Allah nan da suke hannunsu don a tseratar da rayuwar waɗannan bayan Allah. Daga cikin bayanin da wasu mata da suka fito suka yi shine, shi wannan mai wannan dabar da ya kashe mutum 38 nan a Ƙauran Namoda ne. Ta ce mace takan haihu, idan ba ta ba abinci da za ta ci, sai ya ɗau jaririn ya ba wa karansa, karnukansa su zagaye jaririn su cinye gaban uwar yaron tana kallo.
Wannan matar ta fito take ba da labari. Currently abin da yake faruwa kenan, ya ɗau jariri ɗanye ya ba wa karnukansa su ci. A nan ƙasar ake wannan. Yana ba mutum makami, in ka gaji da ukuba da yunwa sai ya baka wuka ya ce ka kashe ɗan uwanka, in ka ƙi kashe shi kai kuma a kashe ka. Haka mutum yana ji yana kallo zai sa ma ɗan uwansa wuka. Wai da a Najeriya ake wannan? Wannan wani irin al'umma muke da su ne wai da ba ku da tausayi, ba ku da tsoron Allah? Ba jiya jiya muka kuna kuka ba shugaban ƙasa ya mutu? Rai ɗaya kuna kuka, kun taru kuna kuka, ga mutum 38 an wa yankan rago, ba mu ga hankalinku ya tashi ba. Ina waɗanda suka yi kuka lokacin mutuwar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Where are you? Mace ta ce saboda ƙishirwa za su yi fitsari su tara a roba ko leda ko wani abu, sai su jira fitsarin ya huce su sha su ba 'ya'yansu saboda babu ruwan da za su sha. A cikin daji a Najeriya muna da gwamnati. Al'umma su zaɓe ka su koma suna shan fitsari, ba ruwan da za su sha. Wallahi muna kira, muna muku nasiha, ku shiga taitayinku. Wannan bala'in ba zai tabbata ba haka ba. Ku sani dole sai Allah ya kawo ƙarshen sa. Wannan zanga-zanga, ko yau na ga mutane sun yi zanga-zanga a cikin Gusau. Wallahi in ba ku bari ba, in wannan zanga-zanga ta kuna ganin ta kamar wasa, kuna ana ta koro mutane daga daji, suna sayar da gonakin suna kai wa bandit, suna sayar da kadaron suna kai wa bandit, suna dawowa gari. Wallahi in suka zo suka tare a gari sai sun gagare ku zaman lafiya, garin sai ya gagara zaman lafiya. Ku shiga taitayin ku gwamnonin nan ba, jihohin nan za su buwaye ku fa. Idan al'umma suka baro ƙauyuka suka dawo garuruwa suka tara kwalta, ba za fa a zauna lafiya ba. Al'umman nan ga sunan kun basu da marayu da mata da gajiyayyu. In duk waɗanda aka kashe mutum 38 har yau ba a je an yi ta'aziyar ba, gwamna bai je ya yi ta'aziyya ba, bai tura an je an yi ta'aziyya ba, balantane a ce a biya kuɗin fansan su. Ga waɗanda suke ɗaure har yau shiru. Wace irin gwamnati muke da ita? Gwamna Dauda Lawan, ka ji tsoron Allah. Mu babu wanda ba ma iya gaya ma magana, babu shi, babu shi. Wannan ba daidai ba ne. Ka ce Matawalle bai iya ba, mun ji bai iya ba. Kai yanzu ka zo ka iya mana, ka bar duk wani abu da ya shafi aikin gwamnati, ka zo ka yi maganar tsaro mana. Kuma duk hanyar da za a bi a zauna lafiya, a zo a bi ta mana. Al'ummar yau, musibar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Damuna ta sauka, mutane suna baro gona, noma ba za ta yi ba. Muna fatan Allah ya sa ku ji kira kiran da muke yi. Muna roƙon Allah ya sa ku gyara. Fatan mu ku gyara, mu da ku mu tsira. In kun ki kuma za mu ci gaba da yi muku mugayen addu'o'i. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim Allahumma shquq alaihi, wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim Allahumma arfuq bihi. Wannan addu'a manzon Allah ce, kuma za mu ci gaba da karanta ta, kuma za mu ci gaba da maimaita. Wadda duk ya jagoranci al'umma ya tsananta mata, ya batta a ukuba a lokacin da yake da dama da halin cire ta yaki, Allah ka sa shi a ukuba, Allah ka sa shi a musiba. Allah, musibar da ake gana matalaka wannan shugabannin nan, idan ba za su gyara ba, Allah muna roƙonka ya Allah ka mayar da ita kawunan su, ka karkatar da ita, ka dawo da ita akan su. Allah, idan ka tashi ka sa musu musibar ta ƙasa, ta sama, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa.